Sashen Hausa na BBC ke magana a kan mita 19 da mita 25 da tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka, har ma da shafinmu na intanet bbchausa.com. Zulaiha Abubakar ke fata kun yi da lafiya cikin shirinmu na ƙarfe 8:30 agogon Najeriya da Nijar, wato 7:30 kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin za ku ji 'yan sandan Kanada sun ce mutumin da aka kama bayan ya kutsa da mota cikin mutanen da ke biki a Vancouver na fama da matsalar taɓin hankali. Qatar ta yi hasashen samun nasara a ci gaba da tattaunawar da ake yi da nufin cimma sabuwar yarjejeniyar tsagaita wuta a Gaza. Mahukunta a Rwanda sun kama manyan jami'ai uku na hukumar haƙar ma'adinan ƙasar tare da wasu 'yan kasuwa bisa zarginsu da cin hanci. Hukumar Lafiya ta Duniya ta ce an samu ƙaruwar haihuwa ta hanyar tiyata a faɗin duniya daga kashi 7 cikin 100 a shekara ta 1990 zuwa kashi 21 cikin 100. Amma kuma WHO ɗin ta ce haihuwa ta hanyar fiɗa kan haifar da wasu matsaloli na lafiya.
Yara na uku an min tiyata, kuma bayan sati ɗaya an zo suna, tambaya ma ake yi wace ce mai jegon.
To za ku ji ƙarin bayani a filinmu na lafiya zinariya, muna kuma tafi da taɓa kiɗi taɓa karatu, amma da farko ga labarin duniya. 'Yan sanda a Canada sun ce mutumin da aka kama bayan ya kutsa da mota cikin mutanen da suke biki a Vancouver na fama da matsalar taɓin hankali. Shugaban 'yan sanda na riƙon ƙwarya Steve Rai ya shaidawa 'yan jarida cewar adadin waɗanda suka mutu ya kai 11, yayin da wasu da dama suka jikkata a titin Filipino yayin bikin Filipino Festival ranar Asabar. Shugabannin siyasar Canada sun ce ƙasar na yanayin alhini bayan motar ta afkawa dandazon mutane a ganganci.
The actions of a single person shattered our sense of safety.
Mukaddashin shugaban 'yan sandan Canada ya ce aikin mutum guda ya wargaza mana tsaro. Abu mai wahala ne a iya gano adadin mutanen da wannan al'amari ya shafa har abada. Shugaba Ferdinand Marcos na Philippines ya ce a shirye yake taimaka wajen bincike. Jagoran adawa a Canada ya yi Allah wadai da abin da ya kira ganganci. A ranar Litinin ne za a gudanar da babban zaɓe a ƙasar. Sojojin Isra'ila sun kai harin farko ta sama Beirut, babban birnin ƙasar Lebanon. Rundunar soji ta ce ta kai harin ne wani gida da aka ajiye makamai masu linzami na ƙungiyar Hezbollah a yankin kudancin Dahiyeh. Isra'ila ta gargaɗi mazauna yankin kafin ta ƙaddamar da harin. Shugaban Lebanon Joseph Aoun ya yi Allah wadai da harin, ya kuma nemi Amurka da Faransa su tilastawa Isra'ila dakatar da hare-haren. A watan Nuwamba ne Isra'ila da Hezbollah suka amince da yarjejeniyar tsagaita wuta. Amma gwamnatin Isra'ila ta ce za ta ci gaba da mayar da martanin kowace irin barazana. Kafar yada labaran Iran ta ce mutanen da suka rasa rayukansu a babbar tashar ruwa sun kai 40, yayin da sama da mutane 1,000 suka samu raunuka sakamakon fashewa kusa da Bandar Abbas a ranar Asabar. Mahukunta a birnin wanda ke kudancin Iran sun sanar da hutun kwanaki 3 don alhinin waɗanda suka rasa rayukansu. Jagoran addini na Iran ya bayar da umarnin gudanar da bincike game da ibtila'in bayan an yi nasarar kashe gobara. Ma'aikatar tsaron Iran ta karyata cewar kayan sojoji aka ajiye a cikin kwantena.
But what we need to know and what matters the most is that this is Iran's
Wakilin BBC ya ce abin da muke son sani kuma abin damuwa shine wannan ce babbar tashar ruwan Iran, wannan ce muhimmiyar cibiyar kasuwancin Iran. Sama da kashi 90 na kwantenar dakon kaya ne ke wucewa ta wannan tasha. Kuna sauraron labaran duniya daga sashen Hausa na BBC. Qatar ta yi hasashen samun nasara a ci gaba da tattaunawar da ake yi da nufin cimma sabuwar yarjejeniyar tsagaita wuta a Gaza, duk da ƙararin caɓewa da rikicin ya yi a baya-bayan nan. Firaministan ƙasashen yankin Gulf Muhammad bin Abdulrahman Al Thani ya yi ƙarin haske a taƙaice game da ci gaban da aka samu. Yayin wani taro da 'yan jarida a birnin Doha, ministan harkokin wajen Turkiyya ya ce Hamas ta nuna alamu a shirye take don a samar da mafita mai ɗorewa.
Hamas has suggested that it could consider disarming, but only if Israel were to
Wakilin BBC ya ce Hamas ta ce za ta duba wato yiwuwar ajiye makamai idan Isra'ila ta janye dakarunta gaba ɗaya daga Gaza. Amma Isra'ila ta nuna alamun ba za ta amince da waɗannan buƙatu ba. Mahukunta a Rwanda sun kama manyan jami'ai uku a hukumar haƙar ma'adinan ƙasar tare da wasu 'yan kasuwa bisa zargin su da cin hanci. Cibiyar bincike ta Rwanda ta ce ana tsare da su a Kigali, babban birnin ƙasar. Shugaban hukumar haƙar ma'adinai da mai da gas Francis Kamanzi, wanda ƙungiyar tarayyar Turai ta sanya wa takunkumi a watan da ya gabata, baya cikin jami'an da ake tsare da su. Ƙungiyar EU ta zarge shi da ruruta wutar rikicin gabashin Congo ta hanyar cinikin ma'adinai yayin da ake tafka rikici. Babu tabbas ko kaman na da dangantaka da ciniki, amma Rwanda ta karyata a zargin da ake mata cewar tana goyon bayan 'yan tawaye a gabashin Congo don ta samu damar kwasar ma'adinai. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga sashen Hausa na BBC. To bayan kun saurari labaran duniya, yanzu kuma ga Haruna Shehu Tangaza da filinmu na taɓa kiɗi taɓa karatu.
To jama'a masu sauraron mu, Assalamu alaikum, barkamu da sake saduwa da ku a wani sabon shirin na taɓa kiɗi taɓa karatu wanda ni Haruna Shehu Tangaza zan gabatar. Kuma domin gabatar da shirin na yau na gayyato abokiyar aiki na Aisha Sharif Baffa. Aisha, barka da zuwa filin taɓa kiɗi taɓa karatu.
Jama'a, Assalamu alaikum, barkamu da kasancewa da ku a cikin shirin.
To madalla, ba da ɓata lokaci ba ina ganin za mu fara ne da wannan labari da ya fito mana daga ƙasar China.
To yau kuma da China za mu fara kenan.
Na'am, labari ne na wani tsere da aka yi tsakanin mutane bil'adama da kuma mutum-mutumin robot.
Wato tseren gudu aka yi kenan.
Eh, eh, an halitta mutum-mutumi, an tsara shi yadda zai yi gudu. Ana son a gwada ya zai iya tsere kamar irin na ɗan adam.
Shi ne aka haɗa da mutum da shi mutum mutumin.
Eh, to shine sai aka tattara mutum wuri ɗaya, mutane wuri ɗaya, aka tattara su ma a waɗannan mutum-mutumin wuri ɗaya, sai aka buga su tsere haka.
Eh. Aka kaɗa ƙararrawa sai aka fara tsere.
Eh, sai suka to amma shi su waɗannan na'urorin su suna da masu sarrafa su a bayansu, su ma suna gudun.
O, za su riƙa bin su mutum mutumin kenan.
Suna sarrafa su gudu, eh, in kuma batirinsu ya yi sanyi suna yi musu cajin batirin.
Suna ƙara musu gudu ne o sanyi?
To in gaya miki dai wannan tsere da aka yi a birnin Beijing tsere ne na kilomita 21 da tsakanin mutum-mutumi da kuma mutumin gaske.
Eh. Wai da mutum mutumi da kuma mutum mutumin gaske. Mm.
Ana son a ga in suna iya irin tafiya ne ta bil'adama da gudu ba tare da amfani da tayoyi ba su waɗannan na'urorin na robot.
Wannan shine kaman hoton da na gani ga su mutanen da suke sarrafa su a bayan mutum mutumin.
Eh, eh, ga shi nan bayan, bayan mutum-mutumi, eh, wannan gajeren ne. Shi daga cikin robot ɗin akwai wanda ya fi kowane gajarta.
Eh.
Shi ne tsawon shi ƙafa 3, wato inci ƙafa, ƙafa uku dai.
Inci 3 kenan, ƙafa uku.
Eh, shi kuma wanda ya fi kowane tsayi su tsawon shi ƙafa 5.
Tsayi. To shi ne wato an yi gajere, ka san a mutane ma haka ne, akwai gajeru, akwai dogaye, akwai matsakaita.
Eh, eh, to haka aka yi aka harhaɗa, to amma dai a ƙarshenta su mutane bil'adama ne suka cinye wannan tseren.
Mm. Ai dama ka haɗa abin roba da kuma mutum ɗan adam na gaske.
A na'ura fa ba ga mota ta hiki gudu ba.
Eh to na'ura ko eh to haka dai, kuma sannan kaga su suna da masu sarrafa su ta baya, shi kuwa ɗan adam ba shi da shi yake sarrafa kansa.
Eh? In ya zarce ƙwarai da gaske. To ɓangaren bil'adama mutum na farko wanda ya ci wannan tseren ya isa wuri na ƙarshe inda ake sha kenan
Mm. Eh, a tsawon minti nawa?
a cikin awa 1 da minti 2.
Ai tafiyar gudun akwai nisa, tafiyar 20 akwai tafiya, amma yayi ƙoƙari awa ɗaya.
Ƙwarai, tafiyar kilomita 21. To, eh, ta ɓangaren robot su kuma wanda ya ci sunan shi Tiangong Ultra a robot ɗin.
Mm. To shi kuma a robot ɗin. To gajeren ne ko kuma mai tsawon ne?
A to ba a sani ba ko cikin gajeren ne ko mai tsawon, da yake suna da yawa.
Suna da yawa.
To shi ne shi wannan robot ɗin ya kai wannan wurin da ake sha ɗin a cikin awa 2 Da mintuna 40.
Eh, a cikin minti awa nawa? Ah. Ka san shi wancan a cikin awa 1 da 'yan mintuna kaɗan na mutum, eh, shi kuma na awa 2 da minti 40.
Da minti 2, eh, wannan ya ninka wancan ya ninka saurinsa har ya wuce.
Akwai tazara. Eh.
To amma kuma cikin su robot ɗin akwai har waɗanda suka faɗi.
Mm. Mm.
Ke ga eh kin ga ɗaya nan ai gashi nan ya faɗi ana ƙoƙarin tada shi.
Duk da ana sarrafa su.
Akwai ma cikinsu wanda ya faɗi kuma ya kayar da wanda yake sarrafa shi a bayansa.
Eh. Wannan an yi ba a yi ba kenan.
Ƙwarai da gaske, da ya faɗi sai taɗiye wanda ke biye a bayansa yana sarrafa shi.
Na faɗi wanda ke sarrafa shi da yana bayan shi.
Ke gan shi nan yana latsa abu yana so yana mai ya tashi haka. To sai aka yi ɗa kwance uwa kwance.
Shi ne duka su biyu tunda ba wanda zai kai, tunda shi wanda ya faɗi ya kada mai sarrafa shi, kaga ba wanda zai iya sarrafa kowa kenan.
Na'am. Eh, to dai wannan kamar an ce wani gwaji ne da ita ƙasar China da kuma kamfanoninta na fasaha ke yi na nuna ma ƙasashen maciya sun fai musu zarra.
Wani gwaji ne kenan. Mm. Gaskiya kam.
Eh, don haka
Tunda za a haɗa tsere da mutum mutumi da mutumin gaske.
har ma a yi su da yawan da za su iya gudu tare da bil'adama kuma har ya kai yana awa 1 da awa 2 yana gudu, yana gudu bai tsaya ba.
Ya gudu gaskiya kam. Biyu da minti 40. Mm, gaskiya. Mm. Duk da dai akwai masu sarrafa su ta baya.
Mm, to eh, eh, ƙwarai da gaske.
Gaskiya wannan ci gaba ne.
To ke ji wannan labarin Aisha?
Wani labari ka an ce Allah ɗaya gari banban.
Ƙwarai da gaske.
To Haruna, tun da kai batun maganar gudun mutum mutumi da mutum ɗan adam, to kuma bari mu yi na batun gudun mota.
Mm. To a ina kuma?
Amma ba tseren mota ba ne ba wannan, a Amurka ne, jihar Florida.
To, na'am.
To abin da ke faruwa ruwa wannan wata amarya ce ta shiga mota da direbanta. To za a ɗaura mata auren ne a daidai, za a fara kamar ɗaurin auren ka sai da suke abin su bikin ɗaurin auren a daidai ƙarfe 2:30 na yammaci.
Eh, bikin ɗaurin aure. Mm. Mm.
Wannan lamari ya faru ne a ranar Juma'a da ta gabata.
To.
To ita kuma saboda tana cikin mota ta gudu sosai ta cimma wannan lokacin kar ta makara.
Ma'ana dai ta makara.
Eh, ta makara, to tana so kuma kar ta makara sosai ta dai cimma wannan lokacin, ta sa direbanta sai ke gudun wuce kima.
Mm. Mm. To.
Domin yana tafiya ne a 170 na kilomita, eh, awa ɗaya.
Na kilomita 170 a awa.
To kaga abin gudun ya wuce kima kuma ko a ina ne ka san dole za a tsare ka gaskiya saboda komai zai iya faruwa ka san gudu.
Na'am. Gudun ya wuce kima ko a ina ne kuwa. Ƙwarai da gaske, eh. Mm, mm, mm.
To shine suna wannan gudun tana ta gudu saboda ta isa wajen ɗaura auren nata da wuri sai 'yan sanda suka tare su.
To.
Kasan sun saba doka, sun karya doka, da suka tsare su dai haka dai ta roƙo dai gashi gashi aure za ta yi wannan, sai aka ƙyale ta to ta je wurin ɗaurin auren, amma kuma daga baya za ta zo fa ta amsa tambayoyi.
Mm.
Me yasa ta yi?
Za a gurfanar da ita gaban kotu.
Ai dole ne saboda ai ta karya doka.
Na'am.
Ka sa akwai ka'idar gudun da ake musamman a cikin gari a su irin wannan jihohin ƙasashen da suka ci gaba.
Na'am. Mm. Mm.
To su ita ta wuce saboda kima, an dai ɗaga mata kafa ne saboda ta ce ga lokacin da za a ɗaura mata auren.
Mm.
To dan Allah batta ta je ta ƙarasa. To sai aka batta amma da sharaɗin cewa aka gama auren, tunda ba wuce lokacin tunda an tara mutane gashi wuri ya ci yayi an ci wannan, to a je a aura ma aka gama za ta zo za ta amsa tambayoyi kuma za a gurfanar da ita.
Mm. A gaban kotu.
Ai dole ne sai ta amsa tambayoyi ta faɗi dalilin da ya sa ta sa ake wannan gudun don ta isa wajen da za a ɗaura mata aure a kan kari.
Na'am. Amma ai sun gane ta da kayan amarya.
Ai to ai saboda ta shirya ga ta ta sa kayan amarya wannan fararen kayan ta ci kwalliya, to ai shi yasa aka ɗaga mata ƙafar.
Mm. Na'am.
Da abu da wasu ne kaga ba za ma su ɗaga mata wannan ƙafa ba, dole a wuce da ita.
Mm.
Kasan sai da a wuce ta yi laifi ta aikata laifi, to amma saboda har ta ce ga lokacin ɗaura auren ta kuma ta makara ga ka a wuce lokaci ga mutane aka ce to shikenan ta je a gama aure amma daga baya fa za ta gurfana.
Ƙwarai da gaske, babban laifi. No, an kama amarya kenan.
An kama amarya, to ai ta karya doka ka san irin wannan.
Ƙwarai da gaske.
To ita abin da ya faru da wannan amarya kenan ita kuma.
To sai muyi fatan cewa kila an yi bikin.
Ko kuma ango kaga tunda akwai ango kuma sabon ango ƙila ya biya.
Eh, haka.
To shine dai wannan labarin.
To Aisha, labari na gaba shi ma yana da alaƙa da mota.
To fa.
Labarin wani mutum ne mai suna Hong Kong ɗan ƙasar Japan.
To.
To shi Hong Kong aikinsa wato kamar mai tsara waƙoƙi ne da kiɗa.
To.
Kamar mai haɗa sautuka ne na kiɗa da waƙa haka wa mawaƙa.
Kiɗa a nan a Japan ɗin. Mm.
Mm, a Japan ɗin. To kuma shi babban burinsa a duniya shine ya sayi wata mota ta tsere Ferrari Sport.
Mm.
Wata mota ce da ake kira Ferrari 458 Spider.
Ƙirar mota kenan.
Kiran motar kenan, shi babban burinsa kenan.
Mm. Mm.
To shi Hong Kong sai ya kwashe shekara 10, yanzu shekarunsa 33.
Mm. Yana wannan sana'a.
Eh, to tun yana ɗan shekara a'a yanzu eh,
33 a duniya. To yanzu ya kwashe shekara 10 yana wannan
sai a'a ya kwashe shekara 10 yana tarar kuɗin da zai sayi wannan mota Ferrari 458 Spider domin ita ce burinsa.
mota. Allah sarki, ya burin shi kenan. Mm. Mm. Mm.
To kuɗi sun haɗu ya je ya sayi wannan motar.
Eh.
In gaya miki yana siyo motar ya shiga ya gwada.
Ba dai tsautsayi ba.
Ba a yi awa 1 ba mota ta kama da wuta.
Subhanallah. Inna lillahi.
Shekara 10 ana tara kuɗi wannan akwai tashin hankali.
Ƙwarai da gaske. Kin gani?
Ayya, ka ga yadda mota take ci da wuta akan titi ne ma ai.
Ga ta nan tana ci da wuta. Ƙwarai. To ai sai da ya bar ta nan dole ya tsallake ya koma yana kallonta ta ƙone ƙurmus.
Ka ga shi koma nan ma. Allah sarki, bayan shekara 10 ana tara kuɗin siyanta.
Ana tarar kuɗi. Eh. To shi ne shi bai ga sai ya hau kan shafin Twitter.
To. Mm.
Sai ya saka wani abin nan bayani haka, ya saka hoton motar yana cewa shi bai taɓa ganin wanda ya gamu da ibtila'i irin wanda ya gamu da shi a Japan ba.
Mm. Gaskiya. Gaskiya kan, gaskiya kan.
Domin yana cewa ya kashe yen, kuɗin Japan kenan, miliyan 43 wanda ya yi daidai da dala ta Amurka 306,000 ya sayi wannan motar.
Mm. Wajen siyanta. Mm. Kuma sannan gashi shekaru 10 ya kwashe yana tara kuɗin siyan mota, akwai tausayi.
Yana tara wannan kuɗin. To kuma ya shiga ya yi gwaji kuma wajen abin nan kuma sai mota ta kama.
Allah gwaji. Kuma ta ƙone ƙurmus.
Ta ƙone ƙurmus.
Ba ta da mamora fa jibe da motar ta koma.
Ƙwarai. Ya ce shi ya fara ganin hayaƙi, farin hayaƙi na fito daga baya. Wai sai ya ɗauka cewa lalle wai yana ganin ai hayaƙin wata mota ce saboda wannan motar sabuwa ce. Ba ta isa ta yi hayaƙi ba.
Ƙila da da ya tsaya ma da abin bai kai ga haka ba.
To haka ne ko da yadda ya ga wuta ta kama kawai ya tabbatar da motar ce ke ci da wuta.
Mm.
Dole ya tsaya ya fita ya ta kansa ya koma gefe yana kallo ta ƙone ƙurmus.
Da ba bai yi kuka ba, ka san kawai takaici.
Ƙwarai da gaske. Don to shine su jami'an rundunar 'yan sanda ta birnin Tokyo, babban birnin ƙasar kenan, domin nan ne abin ya faru.
Mm. Mm.
Sai suka zo suka ce lalle babu wata alama da ke nuna cewa ya bugi wata mota ne ko ya bugi wani wuri ne ya sanadin wannan hatsari.
To daga injin ne.
Amma eh, suka ce suna tunanin cewa wutar ta fara ne daga can cikin injin na motar sannan ta kama da wuta.
To wannan ka ga in za mai gaskiya adalci ya kamata a maida wannan mota kamfanin a bashi wata gaskiya. Tunda gaba ɗaya awa ɗaya ne.
Ƙwarai da gaske. Ga awa ɗaya ne.
Mm.
To ke ga bincike ta tabbatar da cewa shin wani sakaci ne nashi ya yi ko kuma dai wani sakaci ne daga kamfani ya sa motar ta ƙone.
Ko kuma na kamfanin ne. Mm. Bincike ne zai bayyana haka kawai gaskiya.
Eh, to ke ji labarin yadda shi Hong Kong ya rasa babban burin rayuwarsa a cikin awa ɗaya.
Mm. Gaskiya na tausaya mishi, na tausaya ma Hong Kong. Da mallakan mota Ferrari. To Haruna, ina ga za mu karkare da wannan labari shi kuma mai abin al'ajabi daga ƙasar Rasha.
Na'am.
Wato wani gari ne mai suna Yekaterinburg a Rasha yake.
Na'am.
Wato wata tsohuwa ce, wata mata a kimanin shekaru 80 a duniya ta tsallake rijiya da baya.
To kamar Hong Kong kenan.
Yawwa, to bayan ta faɗo daga hawa na shida na bene kuma ta tashi ba tare da ko ƙwarzane ba.
Ta faɗo daga bene na hawa na shida.
Daga bene hawa na shida, eh, ta faɗo ta window, ta taga, ba shekara 80 ko ƙwarzane.
Eh. Kuma ba ta yi komai ba.
Dan da aka ɗauke ta ba aka tsorata aka kwashe ta aka kai ta asibiti aka ga ba abin da ya same ta, lafiyar ta lau.
Ikon Allah.
Kuma kalli shekarunta 80 ta tsallake shine ta tsallake rijiya da baya.
Na'am, lalle wannan labari ne shekara 80 za ki gani.
So
Lalle ana cewa kushewar baɗi sai baɗi. To yaya aka yi ta faɗo daga hawa na shida?
yawwa, to wannan. So abin da ya faru irin kasan zaka wasu tsofaffi suna kasance masu tsafta. To a gidanta ta kasance tana irin goge-goge sai ta zo kan window.
Mm.
Taga kenan, eh, tana goge-goge saboda ɗan ƙura, ka san tsofaffin tsafta ne da su wasu kakannin namu, yawwa.
Taga kenan, eh. Mm. Ƙwarai da gaske.
Tana wannan goge-goge to dai tsautsayi a daidai windon da take tagar take goge-goge sai da tsautsayi ya sa sai ta faɗo.
Mm. Sai ta sullato kawai ta suɓuce, eh.
Sai ta saɓulo, eh, ta subuce yau ta subuce sai ta faɗo a kan wata mota da aka ajiye a wuraren ajiye motoci.
Na'am.
Ka ga hoton motar ta fasa gilashin motar. Kalafa da gilashin mota ya fashe.
Wai, a ke ga saman, wato daidai saman a eh, daidai saman rufin motar ta faɗo, kin ga yadda ya zurma sosai.
Windon nata daidai santa. Daidai safarin ta faɗo da ya zirma sosai kuma ga window ɗin ma ga gilashin yawa, amma duk da gilashi ya tsatsage gashi ta faɗa kan wani har ya lotsa amma ba abin da ya same ta.
Ya yi sanadin tsatsagewar gilashin. Eh.
Mutane an sha mamaki irin an ga tsoho a guje aka kwashe ta aka ta asibiti ya yi rauni ya yaushi ko ƙwarzane gata.
Ikon Allah. Eh, ga shi jikin ya yi rauni, an yi abun nan amma dai komai ba ta yi ba. Amma dai na san duk da haka wannan faɗawa da ta yi akan rufin mota ya taimaka sosai. Ƙila
Ya taimaka dan da a ƙasa ne gaskiya za ta iya fasa kai dai ko ta karye yau ko dai to amma kuma kamar ta haka ma kaga ita ma jibai da saman mota shi ma fa ya lotsa.
ko yauwa ko a samu karaya ko wani abu. Na'am. Gaskiya kam juwa da ya lotsa kusan da inda akwai mutane a cikin motar nan za su raunata ko ma su mutu.
Yau. Za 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 sai su raunata ita kuma kaga Allah dai ya kare ta.
Gaskiya. Mm.
Wannan shine ta tsallake rijiya da ba dan gaskiya ko a asibiti ma kowa sha mamaki.
Haka ne. Na'am.
Kaji abin da ya faru da wannan baiwa Allah tsohuwa a Rasha.
To da aka kai ta asibiti kuma likitoci ba su gano tana da wani abu ba da wani rauni ko wani abu?
An duddu gashi an dudduba ta asibiti, an dudduba ta komai da komai, gashi nan aka dudduba ta komai da komai aka ce lafiya talau.
Na'am.
Saboda an tsorata tsohuwa ce kuma asibiti mafi kusa aka kai ta ma nan aka irin sauri sauri kar ta samu wata matsala, ana duba ta bata da matsala.
Mm. Don dai a duba ta.
Ba.
Wato ko da yake
Kuma maƙotanta ne da suka gani fu aka zo aka kwashe ta, ana kai ta asibiti mafi kusa ana duba ta, ba komai.
Ba wani abu.
Kaga wurin kaga gidan nan inda ta hau, gasu nan dogon gida ne yana da tsayi.
Gashi nan